Ka tuna wannan? Wani mataki kuka ɗauka akan wannan? Me yasa ba ku yi bori ba akan wannan lokacin da ya fito yi wannan magana? Wannan fa ba ita ce ta farko ba. Ga ta biyu, bayan yayi wannan ya kira manzon Allah da ɗan kankani anan, ya kira shi da suna ba a san shi ba. Ba ku yi bori ba. Shi hadisi ya karanta? Hadisi ya karanta shi? Me yasa ba ku yi bori ba a kansa? Kawai saboda ba kwa kaunan jihar Bauchi ta zauna lafiya? Me yasa ba ku yi bori a kansa ba? Hukuma tana kallon duk abubuwan da kuke yi. Ba irin tada hankali da ba ku yi ba kuka ce za ku yi zanga-zanga a garin nan. Duk ana kallon ku, duk abubuwan da kuke yi. Bayan ya yi wannan magana, ba ku yi bori a kansa ba. Ga magana na biyu, shi ya yi again, ya siffanta manzon Allah da suna mushe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fannin hadisai irin babin ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu babubbuka, Albani zai shafe ya rufe kunnen sa ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alhalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi, yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata aƙidu, ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi a yanda misalinsa ya mai da wannan.
Ina kuke a lokacin? Kaji shi ɗan uwanku yake siffanta manzon Allah da suna gawa mushe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mataki kuka ɗauka akan wannan? Kun yi bori? Me yasa ba ku yi bori ba akan wannan? Me yasa ba ku yi bori ba? Mu kuna so ku mai da mu san me muke yi bane kan? Ko dan an ga cewa kullun damuwan mu zaman lafiya shine abin da muke kira akai. Shine kake fitowa kake ce za ku yi bori, za ku ɗauki mataki a sauran jihohi. Yawa. Wannan ɗan uwanku ne yayi, kun yi bori a kansa? Eh, kun yi bori a kansa? Kana iya tuna wannan? Yawa, kun yi bori a kansa wai? To, ana haka Allah maɗaukakin sarki ya sake jarabtan ɗan uwanku akan maganar Salatul Fati. Salatul Fati, akan matsayin Salatul Fati, matsayin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. A matsayin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, me ya faɗa a lokacin? Wai ka iya tuna me ɗan uwanka ya faɗa? Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Wani mataki ka ɗauka? Ka yi bori a lokacin? Ka yi bori? Wai me yasa baka yi bori ba a lokacin? Ko kuna so ku mai da mutane ba su san me suke yi ba ne? Barin tuna maka. Eh, barin tuna maka a lokacin. Afuwan ya jama'a. Yawa. Ina so in ya kamata mu tuna ma.
Udaniya.
Yawa.
Salatul Fati ta shige wa Salatul Ibrahimiyya da gudu, ta shige wa Salatul Fiudaniya.
Ka tuna da wannan? Ina kake lokacin?
Salatul Fati nake a cikin sallah, wallahi. Ita nake saboda mai itikadi na tafi Salatul Ibrahimiyya. Itikadi na tafi Salatul Ibrahimiyya. Fiudaniya. Salatul Fati ta shige wa Salatul Ibrahimiyya da gudu. Ta shige wa Salatul Ibrahimiyya.
Okay.
Fiudaniya.
Ka tuna wannan?
Salatul Fati nake.
Me yasa wannan ba kuma sabori ba a lokacin? Me yasa ba kuma sabori ba? Har yau yana kan wannan abun. Kuma arne ne da wannan aƙidar. Ina yake? Me yasa ba kuma sabori ba?
Ka ga mutum kana ganin shi kamar cikakken mutum ya zauna akan kujera da sunan wai zai yi raddi ko zai yi magana akan na ilimi, sai ka ji in ya buɗe baki ya fito maka a banza wofi kawai, bai san komai ba, bai san komai ba.
Ka tuna wannan magana?
Da haka za ku kwaci kanku, da haka za ku kwaci kanku. Malaman da ake ganin su na cikin ku jahilai, jahilan kuma su ma jahilai. Alhimaru wala da himaran.
Ya ilaha alami. Da ka yan uwa, abin da yake akwai, mu muna ba da shawara, abu da ya shafi na ilimi ba batun wasa bane. Baka sani ba kawai ka yi tambaya. In ba za ka yi tambaya ba to ka koma makaranta. Ma wani abubuwan da kuke fitowa da shi jahilci ne, hauka ne, wauta ne, wahabiya. Na'am, salatul fati ta fi salatul ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi salatul ibrahimiya, wallahi ta fi. A dalilin
Shi kuma wannan maganan da ya faɗa soyayya wa manzon Allah ne ko raina manzon Allah ne wannan? Me abin da Qadi Iyad ya faɗa a kansa? Hukuncin kisa ne a kansa akan wannan maganan da ya faɗa. Shi kuma wannan son manzon Allah ne ko? Cewa salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya son manzon Allah ne wannan. Shi ba wulaƙanta manzon Allah ba ne, shi ba wulaƙanta abin da manzon Allah ya faɗa ba ne. Abin da ya zo a hadisi yana nan a rubuce sama da shekara 1400 a fahimtar ku. Dan mun zo mun karanta, mun ɗauki maganar Shehu Inyasi, shigen irin fahimtar mu shine fahimtarsa, shine ya ce abin da ya kamata ka yi idan ka karanta wannan hadisin, ya ce waqtaral kaffu anil khawdi fihi, shine an zaɓi ka kame akan haka isbatan, ba a yadda ka fito ka ce iyayensa suna aljanna ba, wa nafiyan ba a yadda ka fito ka ce iyayensa suna wuta ba, akan fahimtar Shehu Inyasi. Mu fahimtar mu shine za mu karanta hadisin wa mutane daga nan mu yi shiru. Shi kuma wannan yawa, mu da muka ɗabbaka wannan, mu ne ake cewa za a yi bori, mu ne ake cewa za a tada bori ko? Shi kuma wannan a lokacin bai kai mu tayar masa da bori ba. Shi bai kai mu tayar masa da bori ba. Bai kai mu tayar masa da bori ba. Ko?
Da irabi.
Nasallallahu salamata wal afiya. Yawa.
Daban Bukhari yana da shi cikin hadisi.
Salatul fati ta fi salatul ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi salatul ibrahimiya, wallahi ta fi.
Ba a yi muƙaranar salatul fatihi da salatul ibrahimiyya ba.
To.
Salatul ibrahimiyya kamar yadda ya inganta cikin hadisai daban-daban. Bukhari yana da shi cikin hadisi na 6357, Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, ya zo cikin littattafai sihahu da sunanu. Salatul ibrahimiyya da sigogi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai lokacin da suka ce masa arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alai, mun san yadda za mu maka salati sallama, yayi za mu maka salati. Sahab annabi ya koya musu ya ce ku ce Allahumma salli. Saboda haka wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wannan lafazan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada'an babu wani abin da za a gwama shi da wannan abu.
To alhamdulillahi.
Kada'an ba.
A lokacin da ka faɗi wannan magana, me yasa baka tayar masa da bori ba? Har a yanzu kuna tare da shi. Saboda shi abin da ya karanta akwai hadisi akai, da bakinka kace abin da ya karanta babu shi. Saboda haka salatul ibrahimiya kai a fahimtanka na munafurci tafi salatul me, tafi salatul fati. Amma me yasa baka tayar masa da bori ba a lokacin? Sai mu da muka zo muka karanta hadisin manzon Allah, abin da yake cikin Muslim, sannan muka ɗauki fahimtan Shehu Inyasi, mu ne da ku tayar mana da bori ko? Mu ne da ku tayar mana da bori saboda manufarku ta tacika na kwangilan da ka ɗauko, ka rantse da Allah sai ka tada fitina a jihar Bauchi ko? Kuma hukuma tana kallon ka. A lokacin ina kake, me yasa baka tayar masa da bori ba a lokacin? Me yasa baka tayar masa da bori ba a lokacin? Sai yanzu da ka fito kana faɗa wannan magana wa mutane. Lokacin da ya faɗa baka raye ne? Kana raye a lokacin. Amma me yasa baka ce da ka tayar masa da bori ba? Sai hadisan manzon Allah da aka zo aka karanta, waye ya ce ma wannan hadisin kai tsaye idan mun karanta shi cewa zagin iyayen manzon Allah muke yi? Abin da yake rubuce muka karanta, ku kuka canja maudu'in kuka mai da shi zagin iyayen manzon Allah, ku kuka canja maudu'in, ku kuka canja shi, kuma da hannunka a ciki, a cikin canja wannan maudu'in da hannunka a ciki. Malam, ya kamata fa ka sani car muke kallon ka, na rantse da Allah. Yawa, maganan Umar bin Khattab ne, lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Na rantse da Allah mun fi ƙarfin wani mai dan ƙaramin ƙwaƙwalwa wanda karatunsa da zallan civil over ya gama tun daga 100 level har zuwa 500 level har zuwa 400 level, wallahi ya ce dai mana hankali. Muna kallon ka car muke kallon kowa a cikin ku. Yawa, saboda haka ya kamata mutane su buɗe kwakwalwansu.
Su fahimci menene manufar abin da ake ciki, menene manufar da ake ciki, kuma ina ake so a ji, ina ake so a ji. Ba za ka je ka ɗauko kwangila na tayar da zaune tsaye a jihar Bauchi ba, ka zo ka warraɗa mutane a ciki, ka yi amfani da jahilai da wawayen cikinmu ba, ka canja maudu'in magana, ka mai da shi zagin iyayen manzon Allah, kamar yadda kuka yi a wancan shekaran. Yawa, maganan ba a neman taimakon annabi idan an shiga fitina, kuka mai da shi su'ul adab wa manzon Allah, da ɗan uwanku ya faɗa, kuka fito kuka yi bakin ɗinsa, kuka masa kwaba, kuka hana komi a kansa. Sannan kuma daga baya ka zo ka maimaita maganan a cikin magananka, shi ma ɓeran faira ya fito ya zo ya maimaita maganan a cikin karatunsa. Duk kuka koma kuka zo kuma kuka bi magana daga baya, bayan kun cutar da waɗanda za ku cutar, kun ɓata wa mutane lokaci, kun raina hukumar 'yan sanda, kun raina kotu, kun yi komi, duk abin da yake na cin zarafi da cin mutunci a jihar Bauchi kun yi wa mutane. Kuma yanzu ku ce a wannan shekarar ma za ku ɗauko sabon maudu'i. Yanzu kun ɗauko kwangila sabuwa, kun ɗauko sabuwar kwangila. Yawa, to ina kake a lokacin? Ina kake? Ina kake a wannan lokacin? Ina kake?
Na rubuta hutuba. Na fito da Shama'il.
Yawa. To saboda haka wannan shine maganan da yake faɗa. Akwai manufa akan magana cewa za su tada abin nan, ga kuma gargaɗi da yake yi wa gwamnati.
Wallahi billahi azim, duk garin da aka samu wani ɗan ta'adda ya zagi mahaifan manzan Allah, sai mun je har garin mun kafa minassa, mun yi wa'azi, mun jijjiga garin. Ba mu da makamai, mu ba 'yan ta'adda ba ne.
To bismillah, ana jinka.
Ba mu zanga-zanga, ba mu fada da gwamnati, amma gwamnati ya kamata ta shigar, kuma muna kira zuwa ga 'yan majalisun kowane jiha su shigar da shi domin zaman lafiya a kowane jiha, kar a taɓa mahaifan manzan Allah.
Hukuma tana kallon ka ai. To ga amsa. Kana magana akan in aka zagi iyayen manzon Allah, kai ka fito da kalmar in aka zagi iyayen manzon Allah. Duk cikin littattafai ka faɗa min littafi ɗaya wanda aka yi babi Imamu Muslim ya ce babu sabbi abawai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa. Waye wanda ya wannan maudu'in ya mai da ita zagin manzon Allah? Kai ne. Kai ne. Da kai da ɓeran faira da jahilin malam, da kai da ɓeran faira da maloho, ku kuka mai da wannan, ku kuka mai da ita maudu'i na cewa zagin manzon Allah ne. Yawa. To ka ce duk inda aka je aka yi, za ku je ku za ku tada hankalin garin. To bismillah. Ka san dokan kasan nan kuwa? Ina ga baka san dokan kasan nan ba. Kana rayuwa a cikin kasan ne, baka san menene dokan kasan nan ba. To bari maka gyara akan wani abu. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Yawa. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Yawa. Ya kamata ka sani wannan abun muna sanar da gwamnati ta san. Wannan abun da muka karanta wanda shi ya mata maudu'i ya mai da ita zagin iyayen manzon Allah. To wannan abun yana nan a cikin littafinsu, shine fahimtan Shehu Inyasi. Gashi nan na karanta na sake karantawa. Shehu Inyasi ya ce maka ka kame da kake ce da ka tafi wani gari, da aka je ka jijjiga garin. To za mu karanta ma constitution ka ji. Ka je ka jijjiga garin, hukuma su ganka kuma su barka. Ka je ka in baka da hankali, ka je ka jijjiga garin. Ka ji. Yawa. Shege ka fasa, ka kama hanya ka je. Yawa. Shehu Inyasi, bari sake maimaitawa. Shehu Inyasi ya ce akan waɗannan abubuwan da duk suka zo, hadisan da suka zo da ifai ne. Sai ya ce waqtara al-kaffu anil khawdi fihi. Shari'a an yi umarni, an zaɓi al-kaffu, ka kame, anil khawdi fihi, akan kutsawa akan wannan mas'ala na maganar iyayen manzon Allah. Isbatan, kana so ka tabbatar ne, wa nafiyan, ko kuma kana so ka kore ne, duka an hana ka, inji Shehu Inyasi. To ka ce duk wanda ya je, duk wanda ka ji yayi magana a nan, zaka tafi kai da ka mata maudu'i da sunan zagin iyayen manzon Allah, zaka tafi da ka je ka mene, da ka je ka garin ka jijjiga mutanen garin. To bismillah, hukumar Najeriya DSS suna kallon ka, yan sanda suna kallon ka, civil defense suna kallon ka. Abinda muka karanta a littafi yake, kuma abin da yake rubuce a littafi ba zagin iyayen manzon Allah sunansa ba, sunansa Matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da iyayensa. Haka abin yake. Mun karanta mun wuce wajen, kuma mu a aƙidar mu idan mun karanta muka wuce shi kenan, mun bashi baya kenan. Wannan ita ce aƙidan Shehu Inyasi, kuma shi ma ya karanta kuma ya faɗa wa mutane matsayar kuma ya wuce. A nan wajen yana tarayya tare da Ahlus Sunna, amma ku da yake tsinannu ne ku a jihar Bauchi, fitina kuke nema. Saboda haka shi yasa kuka canja maudu'in dan a bana a samu abin da za a tada fitina da shi, a hana gwamnatin jihar Bauchi zaman lafiya domin ta tsaya ta mulki jama'a yadda ya dace. A shekara har zuwa azumi na gaba kun ba da assignment kawai kenan, kun samar da subject. A wancan shekaran kun samar da subject mai suna Su'ul Adab. A wannan shekaran kun samar da subject mai sunan zagin iyayen manzon Allah. A shekara na gaba kuma za ku jira nan ma Ramadana tana zuwa ku samar da sabon subject. To wallahi ba ku isa ba. Yawa, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan ku. Kuma wannan ba mu san wani laifi gwamnan jihar mu na Bauchi ya muku ba da kuke son dolan dole sai kun hana shi zaman lafiya tare da mutane, sai kun hana talakawansa zaman lafiya a cikin gari domin a basu hankalinsu ya kwanta. Duk shekara kenan sai kun samar da fitina saboda ganin cewa an bar ku. Kuma zan haska abin da yaron sarkin shehun garin na yake faɗa akan hali irin naku, Nazir Sheikh Dahiru Bauchi, abin da yake faɗa akan irin abubuwan da kuke yi. Yawa, saboda haka ya kamata gwamnati ta yi yunkuri da gaggawan taka muku burki akan abubuwan da kuke yi. Da ke baka san dokan ƙasan nan ba, bari in gaya maka dokan ƙasan yadda yake. Right to life da kake cewa za ka je ka duk garin da aka je aka yi wani abu, a constitution ɗin ƙasan nan, idan ka ɗauki wannan constitution na ƙasan nan wanda aka yi ta 1999, Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amending in 2018, ka je ka duba a shafi na 54, sun yi magana akan fundamental rights. Yana cewa right to life. Ya kamata ka sani duk wani ahalus sunna yana da right to life a wannan jiha tamu ta Bauchi. Kazalika duk wani ahalus sunna yana da right to life a Nigeria. Abinda kuka yi a baya, wanda kuka sa mutane jahilan cikin ku kuka ingiza su da sunan idan an ce ba a neman taimakon annabi idan an shiga fitina, ba a rantsuwa a ce dan Allah dan annabi, kuka jawo aka kashe wani amene a Sokoto. To a wannan shekaran ba za ku mana wannan ba, ba ku isa ba. Ya kamata ka san wannan.